Mana da yake gaya ma mutanen Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la yushriku bihi wa la nushriku bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna, har zuwa dai ƙarshe. Wannan ni'ima ce ta Allah. To daidai nan muka tsaya cewa in dai mutum cikin su ya musulunta, to ba a tozarta mishi aikin shi, sai kuma a dawo da ayyukan shi na baya da yi na da'a alheri. Amma na sharri ba a ba ce za a riƙe mai ba, na sharri sun tafi, musulunci ya kankare mishi na sharri, amma na alherin kuma zai zauna, za a sa shi cikin aikin alkhairi. Saboda kafirai kala-kala ne. Waɗannan kafiran su suna da littafi daga Allah. To kasancewa suna da littafi daga Allah ya ba su wani matsayi da daraja akan waɗancan masu bautan gumaka da yanke-yanken dabbobi da bautan aljanu. Su waɗancan maguzawa ne, mushrikai kawai ake ce musu in ana so a rabe su, kuma waɗannan sai a ce musu Ahlul kitabi. Shi yasa aka ce za mu iya auren su. Su waɗannan suna da wasu falala da waɗancan ba su da shi. Daga ciki akwai duk ayyukansu na alheri za a rubuta musu in sun musulunta a cikin ayyukan alherinsu na musulunci. Kuma daga ciki akwai za a iya cin yankansu, in sun yanka za a iya ci, duk da akwai akwal na malamai masu tafsiri, amma zance mafi ƙarfi shine za a iya cin yankansu. Shine wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, abincin wanda aka ba littafi halal ne gare ku, wato ba abincin dafawa ba, yanka ake nufi. Abincin dafawa har maguzawan ma hillul lana, har na maguzawan. Dan idan ba Indiya ko ba Chinese ya ta dafa shinkafa ko doya, halal ne mu ci, ga taba magujiya. Don haka ana maganan yanka ne kamar yadda malaman tafsiri suke nunawa, ba ana nufin dafa abinci ba. Sannan daga cikin da suka babbanta da sauran kafirai akwai aure. Su za a iya aurensu, amma waɗancan ba za a iya aurensu ba. Waɗannan yan addinin Hindu da Buda da sauransu, waɗannan maguzawa ne gaba ɗaya, ba a aurensu. Don haka akwai babbanci da kuma wani nau'i na kusanci da muke da su, saboda za ka samu duka sunayen annabawan da muke faɗi suna da su a nasu littafan, sai dai suna da mahanga mara kyau ga waɗansu annabawan. Ba su ba Musa alaihi salam kima da darajar da ya dace su wanda suke nasara. Haka nan kuma ba su ba Suleiman, Yahudu su kuma da nasaran duka ba su ba Suleiman alaihi salam shi ma kiman da ya dace. Suna ganin shi a wani basarake ne kawai, wani basarake ne, ba annabi daga cikin annabawan Allah ba misali. To sai addinin ya zo ya cika, ya gaya mana gaskiyan yadda al'amari yake, wanda tsawon zamani su ba haka suke gani ba, har ma sa shi suke cikin mushrikai, cikin matsafa, cikin matsafa. Wanda wannan abin takaici ya shigo ma wasu masu musulunci ko iddi'a'in shi, a ce ga hatimin Suleiman nan, ga tsafin Suleiman, abin da suke faɗi kenan. Allah ya tsare annabi Allah Suleiman. Shi yasa ya ce wa ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Su ne suka kafarta, ba Suleiman ba. Wannan annabin Allah ne. Lokacin da Yahudu suka ji ana ya wannan aya, suka ce wani irin annabi ne wannan? Yana ta faɗin Musa muna jin daɗi, annabawa na gaske, kuma yau ya zo yana ambaton Suleiman. Su a ganin su Suleiman alayhi salam bai kamata ana ambaton shi ba da alheri, wannan cikin 'yan duniya ne, mai mulki ne kawai. Musa alaihi salam shine na gaske na ƙwarai. To su suna da wannan kuskuren, musulunci ya zo ya cika wannan. Don haka dai akwai bambanci tsakanin kafirai, laisu sawa, ba a matsayi ɗaya suke ba. Kafircin ma hawa-hawa ne, wanda ya fi sauƙi-sauƙin to su ne su kenan, tunda suna da wani littafi da annabi daga sama, sai dai lokacin shi ne ya wuce, su suka ƙi saki, su ne suka riƙe wannan, kuma suka riƙa ƙirƙiran bidiyoyi cikin addininsu. To wannan bambancinsu da maguzawa, maguzawa waɗancan nesa suke sosai, nesa suke. To nan muka tsaya insha Allah, sai mu tashi kuma har ila yau dai tunatarwa. Wa id akhadna mithaqakum. Na'am, bismillah, karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Tayyib. Sannan Allah madaukakin sarki da ya dawo ya ci gaba da tuna ma bani Isra'ila waɗannan laifukan nasu na baya da kakanninsu suka yi, duk da ba na zamanin annabi bane sallama suka yi, amma mun ji yana jawo musu ɗaukaka kuma yana jawo musu ƙasƙanci. Ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka yi wani alƙawari da ku mai ƙarfi. Allah ya alƙawari da su ta annabinsu Musa alayhi salam, ya gaya musu cewa ga alƙawarin da Allah ya ɗauka da ku, alƙawari ne babu wasa a ciki, cewa za ku riƙi wannan littafi ku bi dokoki, amma ba ku yi ba. Warafa ana fawqakum at-tura, har muka ɗaga dutse idan kuna gani duwatsu suka koma sama, wanda duwatsu a ƙasa suke don nauyinsu, suna ƙasa ne kwance. To amma nan kuma sai aka ɗaga muku dutse sama da ku saboda taurin kan yi yawa. Ku shiga wannan gari kuna sujada, ku ce hitta, a gafarta muku zunubai, duk kuka ƙi yin kowanne ciki. Can wata ayan ma aka gaya mana cewa suka ce ma Musa, kai da Ubangijinka dai ku shiga, in kun yi yaƙi a gari kun yi nasara sai mu mu shigo, amma mu mu shiga da mu za a yi ba za mu yi ba, bayan umarni ne na Allah. Bi ma'ana dai suna da taurin kai tun na da har na yau, haka nan suke da taurin kai har yau, haka nan mutanen nan na Yahudu suke da taurin kai. Suna gani ba wanda ya isa, har Allah ma suna ganin bai isa ba, har Allah ma suna ganin bai isa ba. Akwai wani da ya bani labarin ya yi aiki shi lokacin da yake yin waɗansu ayyuka na jami'a, aka ce ga Talmud, ga littafin Attaura nan an fassara shi da Turanci, shekara da shekaru suna aje da shi a labirari, ba san me ke ciki ba. Kai tun da kana jin Turanci, yi mana aiki a kan shi, ka duba mana shi, kai ta'alika ta. Ya bi aikin, yana ba da labari ya ce duk abin da Allah ya faɗi game da bani Isra'ila sai da ya gani lokacin da yake aikin, na caccanza kalmomi, na taurin kai, ƙin jin magana, na zamar da malamansu abin bauta. Malamansu sun zama abin bauta. Annabi sallallahu alaihi hadisin Adi bin Hatim Ta'i ya faɗi wannan maganan ayi, ya ce menene ƙarshen ayan nan da ta sauka yake bayaninta cewa arbaban min dunillah, barakallahu fikum. Sun riƙe ruhuban ɗinsu da arbab manyan malamansu sun zama abin bauta kuma bayan Allah. Nan kuma bauta ma Allah, su malamai sun zo su koya maka yadda zaka bauta ma Allah ne, sai a koma kuma ana bauta ma malaman. Sai ya ce la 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 lasna na'budu, mu ko da muke kiristanci ba ma bauta musu. Yana gaya ma annabi sallama yayi adalci na bayani, shi yayi kiristanci da ya dawo ya musulunta, da haka sai ce mu za su san a'a ba bauta musu suke ba. Shine annabi sallallahu ya jefa mai wata tambaya, ya ce ba sa cewa ku yi saɓanin mai ke littafin ku kuma ku yi nasu, ba su cewa ku bari saɓanin mai ke littafin kuma ku bi nasu, wato ku bar littafi ku bi na malam. Ya ce a suna wannan. Sai annabi sallallahu ya ce to ai wannan fatilka ibadatuhu, wannan shi ne bauta musu. To mu duba mu gani mu musulmi mu makan mu adalci. Ga wahayi ya sauka, aya ko hadisi sahihi da babu kura a kan shi, amma sai wani malami shi dan muna so mu karrama malamin sai mu ga ba za mu iya saba maganar malamin ba, malamin nan shi kuma ga abin da ya ce. To wannan da haɗari. Shi yasa Abdullahi dan Abbasin yake faɗin cewa An kusa a muku ruwan duwatsu daga sama, kamar yadda aka yi ma Bani Isra'ila nan yanzu, ko yadda aka ɗaga musu rafa ana fawqakum at-tur. An kusa a muku haka. Ina ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, kuna ce mini Abubakar da Umar sun ce? Ka duba fa mafi darajar mutane a musulunci ya ambata. Amma dai duk da darajarsu, ba maganarsu ba ta kai ƙarfin ta mu'arada da maganar Allah ko maganar manzo ba. Shi yasa akwai buƙatar a gyara ma mutane imani awwalan. Mu tafi a fuska ɗaya, mu san cewa manzo sallallahu bai da kishiya, bai da kishiya ko cikin masu rai ko cikin matattu. Shi kadai in yi magana ta danna ta kowa kuma. To in mun haɗu a wannan aƙidar, to ni ina a nawa nazarin zan ce kusan 75% na matsalan musulmi an kawar da shi. Kawai da ba maganar rarrabuwa kuma, wani maganar rarrabuwa kuma yanzu, tunda duka mun yadda in manzo Allah sassan ya faɗa ba wani kauce-kauce, za mu sallama. Duk sai kaga an haɗu. To kashi kusan 75% zai kau. To amma har yau idan mutum munafiki ne, dan ana cewa akwai waɗansu mutane ma wasu Pakistan ne ko wata ƙasa ne, oho, sun shigo mana ƙasar nan suna rubuce-rubuce suna koyar da addini. Wasu sun yi bincike sun gano cewa ba ma musulmi ba ne ba. Ba ma musulmi. Abu Huraira yana littafi kaza, yana kuma kaza, yana kuma kaza. Saboda sun san larabci, da suka zo sun koyi larabci awwalan, sannan suka shiga cikin bincikensu. Suka riƙa kawo waɗansu shubuhohi da yawa ga sunan, kuma in suka kawo shubuha, ture tana da wuya. Sai dai kawai mu yi aiki da imani, mun san maɓarnata ne su, za su zo mana da ta'adili. To sai ga cikin sauƙi Allah ya taimake ka ya warware. Hatta shubuhan ba a ce a rubuta hadisi ba, su suke kawo wannan su kururuta abin. Ya za a rubuta hadisi bayan annabi hadisin Muslim ya ce kar ku rubuta abin da ba Ƙur'ani ba daga wurina, hadisi sahihi. Sai su kawo wannan, sai suka ce duk hadisan nan ma gaba ɗaya suna so su rusa sunnan ne gaba ɗayanta. Da aka suka ce duk wannan hadisan ma da kuke bi duk shirme ne, saboda annabi ma ya ce kar a rubuta ta, kuma ko kun rubuta kuna bin tunƙaho da wai ku kaɗai kuke da isnadi, ba wani mai isnadi sai ku. To ai ba a ma sa ku ba, gashi annabi ya hana. Sannan ga asa suka ce wannan abin da al-Imam Bukhari ya ruwaito cewa ai Umar bin Abdulaziz ya umarce su da su haɗa ilimi, su tattara hadisai wuri guda. Suka ce ai Bukhari ya kawo shi ne mu'allakan, ba isnadi. Ka duba Sahih Bukhari za ka ga babu isnadi. Kuma tsakanin Bukhari da shi Umar bin Abdulaziz shekara 95, shekara 95, ina Bukhari ya gan shi balle ma ya ji ya ɗauko har ya ce an ce mishi, ko magana ba isnadi. Don haka wannan duk abin da kuke rubutawa duka kawai ku kuke haɗa abubuwanku. Annabi ma bai san da su ba kuma ya hana. Sannan bugu da ƙari ma, yawanci ma malaman naku da kuke cewa imamai a cikin ilimin hadisi irin su Ibn Shihab bin Zuhri, malamin Imam Bukhari, malamin Imam Malik kenan. Ai gashi ma Ibn Ma'in ya ce wannan bafadar sarki ne, kuma kowa ya san bafade ne a cikin fada yake na Banu Umayya. Don haka duk hadisan da yake kawowa yana kawowa ne don ya daga darajar daular Banu Umayya, yana musu aiki ne. Kun ga irin shubuhohin su kenan. Yanayin karatu ya sa kuma mun faɗi, sai bayan da na faɗi nake gani da ban faɗe su ba, saboda yanzu sai mun aiki warware su kuma in ba mu warware ba sai kuma a tashi da tunanin shi ba mu tashi daga kuma ga karatun da ke hannunmu. Wallahu musta'an. Wai ina so ne buga mana misalin mustashriquna sukan shigo su ta'adi, kuma yanzu sai a ce ai malamai ne. Yanzu haka ake cewa malamai ne, malamai ne su. To malami ba lasisi aka bashi ya faɗi abin da ya so ba, dole abin da yake tabbace cikin kitabu wa sunna shi zai tabbatar kawai. Shi nashi aiki ne, amma ba kirkira ba. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum.
Asar Abdullahi dan Mas'ud. To ala ayi halin, cikin takaitawa dai, duka dai ƙarya su.